Darasi na nawa za mu tashi?
Darasi na 100.
To ai wannan ni ya dace in sa wannan, ka ji ka kuma. Ha ba ustaz. Wannan ba na ba ne yanzu? Ka ji ka za ka sa. Ha ba Malam Umar. Ai da ka shigo sai ka kalle ni sai ka yafa mini aiko. Ha ba Malam Umar, kai ka yi daidai yanzu? Jama'a, da Allah da ya saka da na saka wanne fi? Sarki, wanne fi? Shi ya ɗauko ya saka kuma bai zo, kuma na ɗauka irin aran ma zai ladabinsa da na sanan nan zai ne ya zo ya. Oh, ya ce ya tuba. To shi kenan, an maka afuwa akan wannan. Kar ka ƙara gaba. Ko baka ji ba? Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi gafarta mana, ya ji ga iyayenmu da malamanmu. Ai ya daidaita ko? Sarki ya yayi? To ko kai fa. Sarkin shanu ya ce yayi kyau sosai. To Allah shi sa mu wanye lafiya. In ka gane ina za a tashi, bismillah.
كيف يرد السلام على الكافر إذا سلم؟ إذا سلم عليكم أهل الكتاب فقولوا وعليكم. كيف يرد السلام على الكافر إذا سلم؟
كيف يرد السلام على الكافر؟
إذا سلم عليكم أهل الكتاب
عليكم أهل الكتاب
فقولوا وعليكم.
فقولوا عليكم. Wannan shammak kenan Laraba ke faɗa. Zamana a Jami'atul Islamiyya ban cika rabuwa da shi ba. Lokacin ina sa shi, wata ran na yi dressing na Najeriya, wata ran na yi na Turawa, wata ran na yi na Larabawa. Allah shi sa mu wanye lafiya. Babi na 109 kan hadithi na 227 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Malam ya ce, kaifa yuraddu salam alal kafir idha sallama? Yaya ake mai da sallama zuwa ga wanda yake ba musulmi ba idan ya maka sallama? Wanda bai yi imani da Allah ba sai ya kalle ka ya maka sallama, yaya za ka mayar masa da amsa? Ya ce, idha sallama alaikum ahlul kitab, idan ma'abota littafi suka muku sallama, al-yahudu wan nasara, faƙulu, sai ku ce, wa alaikum, kuma a kanku. Wannan hadithi asali hadithi ne riwaya na Anas bin Malik radiyallahu an. Hadithi ne da ke cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 6258. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kantar da cewa idza sallama alaikum ahlul kitab, idan ma'abota littafi suka muku sallama, su ne al-yahudu wan nasara, faƙulu, sai ku ce, wa alaikum, kuma a kanku. Wannan hadithi yana da ƙissa, kuma dalilin wannan ya sa malamai suka ƙara wa juna ilimi akan matsayin ahalul kitabi idan sun yi sallama zuwa ga waɗanda suke musulmai. Kissarsa, wasu suka ce idan suka muku sallama, assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikum, ko alaikum, ko wa alaika in mutum ɗaya ne.